بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a lokaci da rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin Imamu Malik ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na biyar a cikin kitabu ƙasar salati fi safari, babi na biyar a ƙarshen hadisi na 345. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba a babi na shidda, hadisi na 346. Imam Malik ya ce: babu salatul musafiri idza kana imaman aw kana wara'a imamin. Wannan babi shi kuma zai karantar da mu yadda sallar matafiyi za ta kasance idza kana imaman, idan wannan matafiyin ya zama shine shugaba. Mun fahimta? Ya zama shugaba ne, to ya sallar tafiyarsa za ta kasance? Au kana wara'a imamin, ko kuma shi ba shine shugaba ba, yana bayan shugaba, yana tare da shugaba. Mun fahimta? Abinda Imam Malik yake nufi a nan, kun san shi shugaba a ƙasarsa duk inda ya je shine shugaba kuma shine liman. Da haka idan shugaba tafiya ta kama shi zuwa wani ɓangare na ƙasarsa, kun ga matafiyi ne. To amma idan ya je wannan garin, shine a haƙo ya limanci saboda ƙasarsa ce. To yanzu ka ga ga limanci ga tafiya ta haɗu, to ya zai yi sallar? Ko kuma shi ba shi ne shugaban ba, amma tare da shugaban suke, yana bayan shugaban, to ya tafiyarsa za ta kasance? Ma'ana, yaya tafiyar shugaba za ta kasance in ya zamanto matafiyi? Yaya tafiyar wanda yake bayan shugaba za ta kasance in ya zama matafiyi? Mun fahimta? Misalin wannan, yanzu kaga ainihin misali a ce Sarkin Katsina sai ya tashi sai ya je Funtuwa misali, Funtuwa ƙasarsa ce. Kun ga tafiyar da ya yi ta isa ya ƙasar, ta isa ya ƙasar. To da ya ce yanzu idan zai yi sallah a matsayinsa na shugaba, shi ne wanda ya cancanci ya limanci. Kun fahimta? In ya je masallacin Funtuwa, yanzu limamin Funtuwa sai ya sauka, shi zai shugabanci, shi zai limanci. To yanzu idan zai yi sallah, ƙasar zai masu ko cika musu zai? Kenan shi matafi zai yi sallah, amma 'yan bayansa 'yan gida ne, ya za a yi sallar? Ko ba shugaba ba ne ba, sai tafiya ta kama shi, sai zai yi sallah bayan limami ɗan gida, to shi kuma ya zai yi sallar? Cikawa zai yi ko ƙasar zai yi? Mun fahimci wannan? Wannan ya yi daidai da yanayin da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Maka daga Madina. Kun ga matafiyi ne, amma kuma shi zai limanci saboda me? Shine shugaba.
Ko khalifofinsa wanda suka zo tafiya daga Madina suka zo Makka. To dai idan irin haka ta kasance, yaya shi wannan shugaba zai yi wa mutane limanci, yaya zai yi sallah? Kun fahimta? To Imam Malik sai aka ce qala Ubaidullah haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullahi an abihi anna Umar ibn al-Khattabi kana idza qadima Makkata salla bihim rak'atayn summa yaqulu ya ahla Makkata atimmu salatakum fa inna qaumun safarun. Wa Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ibn Shihab, Imam Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Salim, shi kuma Salim ya karɓo daga mahaifinsa shine Abdullahi dan Umar kenan, an abihi, shi kuma Abdullahi ya karɓo daga mahaifinsa shine Sayyidina Umar. Yace anna Umar ibn al-Khattabi, Sayyidina Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yarda, kana iza qadima Makkata, ya kasance idan ya zo Makka salla bihim raka'ataini, sai musu salla raka'a biyu in ya zo Makka. Summa yaqulu, sai ya ce wa 'yan Makka, ya ahla Makkata, ya ku mutanen Makka, atimmu salatakum, ku cika sallarku, fa inna qaumun safarun, mu mutane ne matafiya, don haka raka'a biyu muke yi a sallah. Mun fahimta? Haka sai na Umar Allah ya ƙara masa yarda yake yi idan ya yi wa mutane sallah. Idan yana cikin halin tafiya sai ya sallah raka'a biyu, sai ya ce ma 'yan gari, 'yan Makka kenan, ku cika. To wannan sai yake fitar mana da hukuncin cewa idan shugaba ya yi tafiya ya je wani gari daga cikin ƙasarsa, idan ya yi wa mutane limanci, to zai yi ƙasaru, mutanen gida su cika. Ko da ma ba shugaba ba ne ba, in ya zamanto matafi ne ya kama za a yi sallar jam'i da 'yan gida da matafi, in matafi ke shugabantar sallar, to zai yi sallar ƙasaru sai 'yan gida su cika. Mun fahimci karatun? Sai ya ƙasar 'yan gida sai su cika. Wannan ita ce sunna. A wannan Ibn Abdulbarr an-Namari rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aikin wanda Sayyidina Umar ya yi, to ya yi daidai da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu sallallahu alaihi wasallama sana'a zalika bi Makkata aidan. Manzon Allah ma yayi haka da ya zo Makka. Da ya zo Makka sai ya salla raka'a biyu, sai ya ce jama'a ku cika, mu matafiya ne. Sai suka cika bayan manzon Allah ya sallama. Don haka duk lokacin da ya kama za a yi sallah, limami matafiyi ne, mamunsu 'yan gida ne, to abin da ke sunna shine liman ɗin nan ya salla raka'a biyu ya kasarinsa, su kuma 'yan gida bayan ya yi sallama sai su tashi sai su ciko. Kaga sun cika sallar su kenan. Da haka kowa zai tsaya akan sunnar shi, shi matafi ya tsaya kan sunnarsa ta kasaru, su kuma 'yan gida su tsaya kan sunnar su ta cikawa. Mun fahimta? Qala wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslam an abihi an Umar ibn al-Khattabi misla zalika. Maliku ya karbo daga Zaid dan Aslam, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa daga Sayyidina Umar misla zalika, irin waccan ruwayar da muka ji ta sama. Irin waccan ruwayar da muka ji ta sama. Qala wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullah Ibn Umar kana yusalli wara al-imami bimina arba'an Fa idza salla li nafsihi salla rak'atayn. Imam Malik ya karbo daga malamin sa Nafi'u. Nafi'u ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yusalli wara al-imami bi Mina arba'an, yana yin sallah a bayan liman Amina raka'a huɗu. Wa idza salla li nafsihi salla raka'atayn. In kawai zai mu kansa sallah shi kadai ba tare da bin liman ba, sai ya salla raka'a biyu. Nan Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, idan aka zo aikin hajji kwanakin Mina ɗin nan da ake, kun ga shi matafiyi ne, mutanen Mina su kuma 'yan gida ne. To idan za a yi sallah, in ya je cikinsu zai yi sallah, ba shi ne liman ba, to sai ya bi su sai a cika. Amma idan ya koma zai yi sallah shi kadai ba da 'yan gida ba, to sai ya sallah raka'a biyu. Mun gane? To wannan shi ne abin da ke sunna. Shi kuma idan matafiyi zai bi 'yan gida, to cikawa zai yi. In shi zai yi limanci, raka'a biyu sai. Ba zai ce ya bi su ba in sun yi raka'a biyu ya sallama, ba zai yi haka ba. Ba zai ce ya bari sai sun yi raka'a biyu ba sai ya zo ya bi su a biyun ƙarshe ya sallama. Wannan ya saba musunna. In dai zai bi 'yan gida zai cika sallah duka, zai raka'a huɗu, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar yake yi a nan. Mun fahimta? To wannan malam ya ce iktalafu fil musafir yusalli wara'a muqimin. Akwai maganganun malamai idan ya zamanto matafi zai salla a bayan ɗan gida. Faƙala Maliku wa ashabuhu idza lam yudrik ma'ahu raka'atan tammatan salla rak'ataini, wa in adraka ma'ahu raka'atan bi sajadatayhi ha salla arba'an, wa huwa ma'ana qaulil Auza'i. Shi Imam Malik sai ya ce idan ɗan gida, idan matafi ya zo sai ya bi 'yan gida sallah, idan bai samu raka'a ko ɗaya ba, kun fahimta, ya zo ana tahiyar ƙarshe, za ka yi kabbara ya zauna, aka yi tahiya sai aka yi sallama. Ya ce in dai bai samu raka'a ɗaya ba, in dai bai samu raka'a ɗaya ba, to in ya tashi biyu zai kawo. Mun fahimta? Amma in ya riski raka'a ɗaya tare da su, to ya ce yanzu nan zai bi 'yan gida ya raka'a huɗu. Wannan shine ƙaulin Malikiya, kuma shine ƙaulin al-Imam al-Auza'i. Wa zakara Tahawi anna Aba Hanifa wa Aba Yusuf wa Muhammad qalu yusalli salata muqimin wa in adrakahu fi at-tashahhud, wa huwa qaulul Laysi wa Shafi'i wal Auza'i. Imam Tahawi ya hakaito cewa da su Imam Shafi da Abu Hanifa su suna ganin cewa ko tahiyayi ko bai samu tahiya ba, in ya tashi huɗu zai kawo. Ko bai samu raka'a ko ɗaya ba, to in ya tashi zai kawo raka'a huɗu ne. Haka su suka ce. To wannan shine maganin da malamai suka. To sai ya ce wa haddathani an Malikin an Ibn Shihabin an Safwana annahu qala jaa Abdullahi ibn Umar yaqudu Abdullahi ibn Safwan fa salla lana rak'ataini thumma sarafa fa qumna fa atmamna. Imam Malik ya karbo daga malaminsa Ibn Shihab, Imam Zuhri kenan. Shi kuma ya karbo daga Safwana.
Annahu qala, Safwan ya ce, jaa Abdullahi Ibn Umar ya'udu Abdullahi ibn Safwan. Shi Abdullahi da Umar ya zo zai gaida Abdullahi ibn Safwan. Kila baya lafiya ne sai ya zo gaida shi. Fa salla lana raka'ataini, ya ce sai mana sallah raka'a biyu, shi ya limanci. Thumman sarafa, sai ya sallama. Fa qumna, bayan ya sallama sai muka tashi. Fa atmamna, sai muka ciko raka'a biyun da ta rage. Sai muka ciko raka'a biyun da ta rage. So wannan ita ce sunna. Idan matafiyi ya zo zai yi sallah da 'yan gida, to idan shi ne liman zai yi sallar ƙasar, idan mamu ne zai cika. Mun fahimta? Wannan shi ne hukuncin. In mamu ne cikawa zai kawai. Inda malamai suka ɗan yi saɓani, in bai samu raka'a ɗaya ba ko ɗaya ba ya zai yi? Kun ji waɗansu malamai suka ce zai yi huɗu a wannan lokacin, waɗansu suka ce biyunsu zai yi kawai. Allahu a'lam. Babu salatin nafila fi safari bin nahari wal layli was salati ala dabba. Shin matafi yana yin nafila ko bai yin nafila? Na? Wa alaikum salam. Na'am.
Amma ita wajen sallar juma'a ba kan mutum bai samu raka'a ba, bai samu
Eh, akwai can akwai shi, sai dai jumhurin malamai su ne suka tafi akan cewa raka'a huɗu zai ne mai zai mai raka'a huɗu ne. Wa alaikum salam. A zai ci gaba da yin ƙasar shi. In wata sallar ta zo zai yi sallar shi kaɗai sai ya yi ƙasar shi. Amma dai yin jam'i ne zai bi, sai ya zo ya iske 'yan gida suna sallah, to sai ya ce bari ya bi su, to cikawa zai. Idan lokacin da ya zo liman yana tahiyar ƙarshe ne, kaga bai samu raka'a ko ɗaya ba, to nan ne Imam Malik ya ce idan ya sallama liman ya sallama, in ya tashi raka'a huɗu zai kawo. Sai Imam Shafi suka ce a raka'a biyunsa zai kawo, saboda ya matafiyi ne. Kun fahimta? Bai sai ya kawo biyunsa ba, inda shi matafiyi ne. Shi kuma Imam Malik ya ce zai kawo hudunsa. Afwan, Imam Malik ya ce in bai samu raka'a ko ɗaya ba huɗu zai kawo, tunda dai ya riga ya jona da 'yan gida, su kuma suna ganin zai iya kawo biyu. To yanzu maganar nafila za a yi. Idan matafi yana cikin halin tafiya zai iya sallar nafila? Kun ga sallar farilla ma an sassabta mashi ta dawo raka'a biyu. To wanda aka sassabta mawa raka'a huɗu ma ya raka'a biyu, ina maganar nafila? To amma za mu ji. Mala ya ce babu salatin nafilati fi safari bin nahari wal layli, babin sallar nafila a halin tafiya da rana ko da daddare. Wassalati ala dabba, sannan kuma za mu ji hukuncin yin sallah akan dabba, raƙumi ko doki ko jaki. Yanzu a wannan zamanin muna iya cewa motoci da sauran abubuwan hawa. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه لم يكن يصلي مع صلاة الفريضة في السفر شيئا قبلها ولا بعدها إلا من جوف الليل، فإنه كان يصلي على الأرض وعلى راحلته حيث توجهت. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Nafi'u. Nafi'u ya karɓo daga Abdullahi ɗan Umar.
Annahu, cewa shi Abdullahi dan Umar, lam yakun yusalli ma'a salatil faridati fi safari shay'an, bai kasance ba yana yin wata sallah a halin tafiya bayan sallar farilla, bai kasance yana wata sallah ba. Qablaha wala ba'daha, bai yi kafin farilla, bai yi bayan farilla ta nafila. Sai aka ce illa min jawfil layl, sai dai da daddare. Kenan yana qiyamul layl. Fa innahu kana yusalli ala al-ard. Idan da daddare ne, wani lokaci yana yin sallah yana kan ƙasa. A ƙasa ya tsaya a ƙasa, ya kalli alƙibla, ya kabbara, ya sallar shi duka a ƙasa. Wa ala rahilatihi, wani lokaci ma yakan yi ta akan dabbarsa. Haisu tawajjahat, duk inda wannan dabbar tashi take kallo. Tana kallon alƙibla ne ko ba alƙibla take kallo ba, to zai yi sallar nafila. To kun ga wannan asarin na Abdullahi dan Umar, abin da ake nuna mana shine Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, bai yin sallar nafila da rana in yana halin tafiya. Wannan salloli alrawatib wanda ake tare da sallolin farilla baya yin su. Da ya sauka kawai zai yi sallar shi ta farilla, in ƙasar yake ya ƙasar. Amma da daddare yakan yi sallolin nafila da dare. Da daddaren kuma wani lokaci ya yi su yana ƙasa, wani lokaci kuma ya yi su akan dabba, duk inda dabba take kallo. Wannan sai nuna mana shi Abdullahi dan Umar baya ganin za a yi sallar nafila da rana, amma za a yi sallar dare saboda muhimmancinta. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna al-Qasima ibn Muhammad wa Urwata ibn Zubair wa Aba Bakr ibn Abdurrahman kanu yatanaffaluna fi safari. Imam Malik ya karɓo, ya ce labari ya zo masa annal Qasim ibn Muhammadin, cewa Al-Qasim ibn Muhammad wa Urwa ibn Zubair da kuma Urwa ɗan Zubairu wa Ababakar ibn Abdurrahman da kuma Abubakar ibn Abdurrahman. Waɗannan duk suna cikin fuqaha us-sab'a, malaman masana na fiqh wanda aka yi a Madina. Waɗannan malaman guda uku, Imam Malik ya ce labari ya zo masa kanu yatanaffaluna fi safari, sun kasance suna yin sallan nafila a halin tafiya. A halin tafiya. Kaga su kuma nan ba a ce mana da daddare ba ko da rana. A suna yin sallan nafila kenan, su suna yin ta ko da rana ko da daddare. Qala Yahya, Yahya ya ce wasu ila Malikun anin nafila fi safari. An tambayi Imamu Malik, shin matafi yayi nafila? Faƙada sai ya ce la ba'asa bi zalika bil laili wan nahari. Ce babu laifi, yana iya nafilarsa da daddare ne ko da rana. Wa qad balagani anna ba'd ahli al-ilmi kanu yaf'alu zalika. Yace domin labari ya zo min cewa waɗansu daga cikin manyan malamai an samu suna yin haka. Waɗanda manyan malamai yana ishara ga waɗancan manyan malaman wanda aka ambata a ruwayar baya. Qala wa haddathani an Malikin qala balagani an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana yara ibnahu Ubaidillah ibn Abdullahi yatanaffalu fi safari fala yunkiru alayhi. Maliku ya ce labari ya zo masa daga Nafi'u. Nafi'u ya ce Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance yana ganin ɗansa Ubaidillah ibn Abdullah yatanaffalu, yana yin sallar nafila fi safar, kuma alhalin yana cikin halin tafiya. Sannan kuma fala yunkiru alaihi, bai masa inkari, bai masa inkari.
Qala wa haddathani an Malik an Amru ibn Yahya al-Mazini an Abil Hubabi Sa'id ibn Yasar an Abdullah Ibn Umar annahu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yusalli wa huwa ala himarin wa huwa mutawajjihun ila Khaybara. Imam Malik dan Anas ya ce labari ya karbo daga Amr ibn Yahya al-Mazini, shi kuma ya karbo daga Abil Hubabi Sa'id ibn Yasari ana Abdullahi Ibn Umar, shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Annahu qala, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli, na ga manzon Allah yana sallah, wa huwa ala himarin, yana kan jaki, wa huwa mutawajjihun ila Khaybara, yana mai fuskantar ƙasar Khaybara, inda Khaybara take, inda Khaybara take, inda kuma Khaybara take ba nan ne alƙiblarsa ba. Da aka yana kallon wani wuri inda ba nan ne alƙibla ba manzon Allah. To kaga wannan sai nuna mana babu laifi a iya yin sallah a saman dabba. To amma abin da duk malamai suka tafi a kai, sallar ta nafila, ta nafila ita ta farilla dole sai an sabko ƙasa. Amma sallar nafila babu laifi mutum ya samu ya yi ta a kan dabbarsa, ko ina dabbar take kallo. Idan zai yi ta akan dabba zai yi ima'i ne, nuni zai yi, zai nuna ruku'u, zai nuna sujjada. Da haka yin zai ruku'u sai ya lankwasa kanshi, in ya dago haka ya dago kenan. In zai ce sujjada sai ya lankwasa sosai, ya yi sujjada kenan. In yi haka ya dago, ya koma ya sujjada ta biyu, haka zai ta yin sallar yana nuni har ya ƙare ya sallama. Yana ta tafiya shi bisa jakinsa ko bisa dokinsa ko bisa raƙuminsa. Mun fahimta? Kamar a yanzu wannan zamanin malamai suka ce babu laifi a iya yi a cikin mota nafila ba farilla ba, ko bisa mashin. Mun fahimta? So kaga a cikin mota kana zaune musu kujerar ka za ka yi ta yi, nuni za ka yi ta yi, amma sallan nafila banda ta farilla, ita ta farilla sai an tsaya. Wa alaikum salam. A to ami zai hana shi ya tsaya? To wannan malamai sun yi magana cewa idan ya zamanto mutum bai da iko na ya tsaya a halin tafiya, kuma ya zamanto tafiyar nan tafiya ce mai dogon zango, ƙila lokacin sallar nan zai shigo har ya fita ba su tsaya ba tafiyar da suke, to ɗayan biyu ne. In ma dai sallar nan kamin su tafi, kaga yanzu ya san ya shiga ba maganar sallah, ko kuma in ya auna ya ga za su je can garin da za su lokacin sallar nan bai fita ba, to sai ya bari sai an ce. Idan bai yi ba kamun su fara tafiya, kuma ya auna ya ga in an je can lokacin sallah ya riga ya fita, to babu laifi, ya zama lalura sai yayi wannan sallar a inda yake cikin motar ta farilla ɗin. Mun fahimta? Sai ya sallar shi. In zai yi sallar shi ma nan ima'i zai yi. In ya iya samun ikon ya kalli alƙibla ya kalla, in bai sami iko ba kallon alƙibla ya faɗi, sai ya sallarsa a haka. Mun fahimta? Ba ma ko cikin jirgi ne irin haka ya kama shi, to malamai suka ce zai yi sallarsa a cikin, sai ya yi sallarsa a cikin jirgi, amma fa zai yi alwala, zai yi alwala. Mun fahimta? Mai littafin Askari ya dan kawo wata magana makamanciyar wannan, amma shi yana maganar idan mutum ya samu kansa a wani wuri inda baya da ruwa, baya da ƙasar da zai yi taimama, kuma ga lokacin sallah ya yi, ya zai yi? To ka ganin a Malikiya ma maganganu huɗu suka yi.
Mai askari ya kawo su. Wanda wasu malamai suka ce ya sallan nan haka nan ba alwala ba taimama. Waɗansu suka ce ya sallan nan haka nan, in ya zo ya samu ƙasa wadda zai taimama ko ya samu ruwa ya sake ta. Waɗansu suka ce ba zai sallan nan ba ta hawa. Ka gani haka suka yi wannan magana. So wannan shi zai yi abinsa cikin mota, ya zama lalura. Mun fahimta? To Allah ya sa mu dace. Lokacin da za mu ce aikin hajji 2016, mun shiga jirgi ba a kira asuba ba. Ba a kira asuba ba. Da haka ba za ka iya sallar asuba ba. To kuma sai muka auna muka ga in mun tafi lokacin da za mu isa Madina rana ta yi, ƙarfe 11 ta yi ko wani abu kamar haka. To kaga ka ce ka bari sai ka je can kai sallah. To da muka fahimci haka, waɗansu daga cikin mu sai suka yi alwala, muka shiga jirgi. Muna tafiya muka fahimci lokacin asuba yayi, sai kowa ya sallah asubar shi daga nan. So lokacin da muka je can rana ta riga ta yi, ba mu tsaya, mun riga mun yi sallan mu. To amma na ga waɗansu wanda su ba su yi sallan ba a lokacin suka yi ta zuwa suna asuba, a ƙara'i suka yi. To idan mutum ya samu haka babu laifi, sai ya sallarsa a cikin jirgi, shi kenan Allah zai karɓa. Domin Allah ta'ala ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, babu laifi. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Amr Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli ala rahilatihi fi safari haythu tawajjahat bihi. Qala Abdullah ibn Dinar wa kana Abdullah Ibn Umar yaf'alu zalika. Imam Malik ya karbo daga Abdullahi ibn Dinar, shi kuma ya karbo daga malaminsa Abdullahi dan Umar. Sai na Abdullahi dan Umar ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a halin tafiya akan dabbarsa, kuma haisu tawajjahat bihi, duk inda dabbar nan ta fuskanta, alƙibla ko ba alƙibla ba. Qala Abdullahi ibn Dinar, sai Abdullahi dan Dinar sai ya ce wa kana Abdullahi Ibn Umar ya fa'alu zalika. Ya ce Abdullahi dan Umar ma yana yin haka. Ya ce Abdullahi dan Umar ma yana yin haka. Ai mun karanta hadisin shi a baya ko cewa shi Abdullahi dan Umar shi ma yana yin haka. Qala wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id qala ra'aytu Anas ibn Malik fi as-safar wa huwa yusalli ala himari wa huwa mutawajjihun ila ghayri al-qibla yarka'u wa yasjudu ima'an min ghayri an yada'a wajhahu ala shay'in. Imam Malik ya karbo daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Yahya ibn Sa'id ya ce ra'aytu Anas ibn Malik, na ga Anas dan Malik fi safar yana cikin halin tafiya, wa huwa yusalli, sai na ga yana sallah ta nafila ala himarin, saman wani jaki nashi, wa huwa mutawajjihun ila ghairi al-qibla, kuma a lokacin inda yake fuskanta ba al-qibla bace ba. Yarka'u wa yasjudu ima'an, yana ruku'u da sujjadarsa ta hanyar yin ima'i, sai ruku'u sai sujjada ta fi lankwasawa. Min gairi an yada'a wajhahu ala shay'in, ima'in ba tare da ya aza goshinsa akan wani abu ba, bai kai goshinsa ya taba wani abu, ima'in kawai yake saman iska, sujjada haka, ruku'u ko bai kai haka ba, haka yake yin sallarsa, yana kan abun hawa, mu ba alƙibla yake kallo ba. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wai Anas dan Malik. To kaga Anas ma shi ma yakan yi haka ɗin nan, yakan yi haka.
Amma wannan duka kamar yadda muka ce, malamai sun ce a sallar nafila. Na haka Ibn Albar al-Numari ya ce wa hadha amrun mujamma'un majmu'un mujma'un mujtama'un alayhi la khilafa fihi bayna al-ulama kullihim fi tadawwi al-musafir ala dabbatihi haythu tawajjahat bihi al-qibla wa ghayriha yumi'u ima'an yaj'alu as-sujuda akhfada min ar-ruku'i wa yatashahhadu wa yusallimu wa huwa jalisun ala dabbatihi wa fi mahallihi. Illa anna bainahum jama'atun yastahibbuna an yaftatiha al-musalli salatahu ila al-qibla fi talawwu'ihi ala dabbatihi. To ya ce wannan duk malamai sun hada akan cewa in dai matafiyi ne babu laifi yana iya yin haka. Mun fahimta, ya fara sallar shi akan dabba duk inda take kallo. Wannan duk malamai sun hada akan wannan. Sai dai kawai akwai wasu malamai wanda su suna ganin in za a fara sallar to sai an kalli alƙibla. Kamar yana tafiya bisa doki yayi nan Katsina zaya, na ai ba alƙibla ba ce ba ko? To yanzu idan zai kabbara sallar sai ya juya dokin ya kallo alƙibla, sai ya ce Allahu akbar, sai kuma ya kada dokin sai ya koma sai ya ci gaba da tafiya. Mun fahimta, akwai malaman da suka ce haka. Wa minhum man lam yastahibba dhalika wa qala kama yajuzu an yakuna fi sa'ir salati ila ghayri al-qibla amidan wa huwa alimun bidhalika fakadhalika yajuzu iftitahuha ila ghayri al-qibla. Wadansu malamai kuma suka ce ba sai an yi haka ba. Wa ila hadha dhahaba Malikun wa ashabu. Maliku suna wannan layi cewa ba dole ba ne ba sai ya tsaya ya juya ta kalli al-qibla. Wa dhahaba Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Abu Thawr ila al-qawl al-awwali. Amma da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Imamu da Abu Saur su suna kallon sai mutum ya tsaya ya kalli alƙibla ya kabbara sallar sannan ya juya ya ci gaba da tafiya. Mun fahimta? To kaulin su Imam Malik ya fi ƙarfi. Domin idan ka ce ya halatta a wani ɓangare na sallah ana kallon inda ba alƙibla ba, to ya halatta a yi farkon sallan ba, ko ba haka ba? Ai farkon sallah da ƙarshen sallah duk ɗaya ne. Ya halatta, duk da an so ɗin inda iko mutum ya haka ɗin, don akwai hadisi wanda manzon Allah ya haka ɗin, ya juya ya kalli. To an samu damar yin haka ɗin babu laifi, in ba samu dama ba kuma shikenan sai a ci gaba da yin inda ake kallo. To wannan babi wanda ya magana akan sallar matafiyi shi ma ya ƙare. Mun ji waɗansu daga cikin hukunce-hukunce wanda suka shafi ainihin matafiyi ɗin. To sai malam ya ce babu salatin duha. Babi na gaba shi kuma zai yi magana akan sallar walha. A mun san sallar walha ko? Qala haddathani Yahya an Malik an Musa ibn Maisara an Abi Hurairah an Abi Murra maula Aqil ibn Abi Talib anna Umm Hani'in bint Abi Talib akhbaratu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla amal fathi thamaniya raka'atin multahifan fi thawbin wahid. Imam Malik ya karbo daga Musa ibn Maisara, shi kuma ya karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa, daga Abi Murra. Abu Murra maula Aqil ibn Abi Talib, an ce yantaccen bawan Aqil dan Abu Talib ne. Anna Umma Hani'in, ya ce Ummu Hani'in binta Abi Talib, yar Abu Talib. Ummu Hani'in yar uwar Sayyidina Aliyu ce. Akhbaratu, ta bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salla amal fathi samaniya raka'ati, yayi sallah raka'a 8 a shekarar da aka buɗe Makka. Multahifan fi thawbin wahidin, yana yafe da tufafi guda ɗaya. Eh, raka'a 8. To wannan raka'a 8 ɗin a fahimtar Imamu Malik sallar walhaci, shi ya sanya ya kawo A wannan babu. Da haka wannan ya nuna mana sallar walha raka'a nawa? Ana iya raka'a takwas. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce yayi ana. Qala wa haddathani an Malik an Abi Nadri maula Umar ibn Ubaidillah anna Aba Murra maula Aqil ibn Abi Talib akhbarahu annahu sami'a Umm Hani'in bint Abi Talib taqul: zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amal fathi fawajadtuhu yagtasilu wa Fadimatu ibnatuhu tasturuhu bi thawbin. Qalat fasallamtu alayhi faqala: man hazihi? Faqultu: Ummu Hani'in bintu Abi Talib. Faqala: marhaban bi Ummi Hani'in. Falamma faraga min ghuslihi qama fasalla thamaniya raka'atin multahifan fi thawbin wahidin thumma sarafa. Faqultu: ya Rasulullah, za'ama ibnu ummi Ali annahu qatilun rajulan ajartuhu fulan ibn Hubayra. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani'in. Qalat Ummu Hani'in: wa dhalika duhan. Imamuna Maliku ya karɓi wannan hadisin daga Abul Nadri maula Umar ibn Abdullah, maula Umar ibn Ubaidillah. Yace Abu Murra maula Aqil ibn Abi Talib ya bashi labari annahu sami'a Ummu Hani'in, cewa ya ji Ummu Hani'in binta Abi Talib, yar Abu Talib, kaga yar uwar Sayyidina Ali ce kenan. Taqulu, tana cewa zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amal fathi. Tace naje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar da aka buɗe Makka. Ita ce amul fathi, shekarar da aka buɗe Makka. Wace shekara ce aka buɗe Makka? Na Fathu Makka, wace shekara aka yi shi? Shekara ta wani wata? Shawwal. Kai ba ka da confidence. Shekara ta 8 ne. Wani wata? Ana nan da saura Ramadan ne, cikin Ramadan ne, cikin azumi ne. To ya ce Ummu Hani'in ta ce ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadtuhu yaktasilu, sai ta iske manzon Allah yana wanka. Wa Fadimatu ibnatuhu tasturuhu bi thawbin. Fadima diyar manzon Allah tasturuhu, ita ta kewaye, ita ta kange manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi thawbin, da tufafi. Mun fahimta inda manzon Allah yake wanka din ba kewaye ba ne ba gidan ne. So Fadima ita ta yi mai sutura haka, ta kange shi da tufafi. Mun gane tufafi ne ta daga haka tana kallon nan, shi ko manzon Allah yana daga bayanta. To sai ga Ummu Hani'in ta zo. Qalat, tace da ta zo, fa sallamtu alaihi, sai ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Qala, sai manzon Allah yana can yana wanka, sai ya ce: man hazihi? Wace ce? Wace ce? Mun fahimta? Ashe mai yin wanka yana yin wanka, yana iya yin magana kenan ko? Yana yin magana. Sannan maganar amma sai mai dalili, sannan zai iya karɓa sallama kuma. To da manzo Allah ya ce wace ce? Fa qultu Ummu Hani'in, tace sai na ce Ummu Hani'in bintu Abi Talib. Ce Ummu Hani'in ce diyar Abu Talib. Ai kun sai da take da manzon Allah ko? Ya zuge?
Yawa, kamar ɗan wasu ce, ɗan wa da ɗan ƙane suke. Kuma manzon Allah gidansa ya tashi tun bayan rasuwar kakan shi, gidan Abu Ɗalib ya tashi. Sai ta ce Ummu Hani'in ce bintu Abi Ɗalib. Faƙala, sai manzon Allah ya ce marhaban bi Ummi Hani'in, maraba da Ummu Hani'in. Falamma faraga min guslihi, da ya ƙara wankansa, qama fa salla thamaniya raka'atin multahifan fi thawbin wahidin. Sai manzon Allah ya miƙe sai ya salla raka'a 8, yana sanye yana yafe da tufafi guda ɗaya. Thumman sarafa, sai ya ƙara sallah, zuwa can sai ya ƙara sallah. Da ya ƙara sallah, fa qultu, sai na ce masa ya Rasulullah, ya manzan Allah. Kun ga dama da ta zo ai bata faɗi abin da ya kawo ta ba. Ta ce za'ama Ibnu ummi Aliyu, ta ce Sayyidina Aliyu Ibnu ummi, ɗan mahaifiyata, ya riya cewa annahu qatilun rajulan, sai ya kashe wani mutum. Wannan mutumin kuma ajartuhu, na bashi mafaka, na sanya shi a cikin mafakata, shine fulan ibn Hubaira, wani ɗan gidan Hubaira. Kusa abin da ya faru da aka zo Fathu Makka, sai manzo Allah ya ce to duk wanda yake son ba za mu yaƙe shi ba ya tai Ka'aba. Da an ganka masallaci an san ba yaƙi kake ba, ba za a taɓa ka ba. Ko kuma a tai gidan Abu Sufyan. To duk mutane waɗansu suka tai gidan Abu Sufyan, waɗansu suka tai masallaci. To sai Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, sai suka gamu da wani mutum ba musulmi ba ne ba. Sai Aliyu ce sai ya kashe shi. Sai Ummu Hanin ta ce to na ba shi mafaka. Akwai san mafaka ko? Kamar na? Na? Mun san mafaka ai ko kamar me za mu ci? Yanzu idan wani gudun hijira ya koma wata ƙasa, a kun ga can ƙasar, ko da nan ƙasar laifi yayi, can ƙasar ai sai su ba shi wurin zama ko to wannan ƙasar mafaka suka ba shi. Na? Eh, akwai wani suna da ake kira abin da shi, na manta shi. Akwai da fahimci abin da ake nufi ko? To a tsari na musulunci mutum ɗaya yana iya ba da mafakar siyasa. Mutum ɗaya musulmi sai ya ce na ba wa na mafakar siyasa, shikenan gwamnatin musulunci za ta karɓi wannan. To sai Ummu Hani'in ta ce Aliyu na ba shi mafakar siyasa, kar ka taɓa shi. Sai Aliyu ya ce shi kuma sai ya kashe shi. To shine sai ta rugo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani'in. Manzon Allah ya ce duk wanda kika ba mafakar siyasa Ummu Hani'in, mu ma mun ba shi mafakar siyasa. Qalat Ummu Hani'in wa dhalika duhan. Ummu Hani'in tace ya kauyi sallan nan daidai lokacin walha ne. Da aka a fahimtar Ummu Hani'in wata sallah manzon Allah ya sallar walha ce raka'a 8. Wasu malamai suna cewa ba sallar walha bace ba, sallar buɗe Makka ce. Suna cewa an shar'anta idan sojojin musulmai suka je yaƙi sai Allah ya ba su nasara suka ci wani gari, to an shar'anta musu sallar nafila raka'a 8 ko abin da bai kai haka ba don nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. To suka ce wannan sallar ce shi manzon Allah ya. Waɗansu malamai kuma suka ce kun ga ba cewa ce sallar walha ba, abin da ta ce ne kawai ya yi sallar nan daidai lokacin walha ne. Mun fahimta? To shi kawai ma Malik yana ganin sallar walha ce, shi yasa ya kawo ta a babu. Da haka sallar walha ce mun ɗauka ita ce, to kaga raka'a 8 akai.
Raka'a takwas ɗin nan za a yi ta da sallama biyu, sallama biyu, sallama. Kuma shi ne ƙololuwar sallar walha. Ba a yi raka'a 10, raka'a takwas ake tsaya. Mafi ƙarancin ta raka'a biyu. Ana iya raka'a huɗu, ana iya shidda, ana iya yin takwas. Kuma ana yin ta ne daidai lokacin walha, lokacin da gari ya fara hantsi ya fara, lokacin da hantsi ya fara. Daidai lokacin da makiyaya ke fita kiwo. Makiyaya suna lokacin fita kiwo ko? Wani lokaci suke fita?
Wajen 10.
A ba waje ba da agogo za ka yi bayani. Eh, wani lokaci ne hantsi yake fara? Wurin ƙarye na a akwai ai can wancan zamanin ba agogo. Yawa a wata alama ya kamata a ba da wadda za a gane. Eh, shi hantsin da lokaci yake fara. To nan dai ba makiyayi kenan. Ba maganar rana ake ba. Nan ba makiyayi? To makiyaya suna fita kiwo ne idan rana ta fito, hantsi kenan ko, lokacin na raba ta kakkaɓe daga jikin ciyawa. Domin in suka fita da sahi shanu ba su ci, in akwai lema jikin ciyawa ba su ci. So sai ta kakkaɓe lokaci ya zama ai mun san raba ko, lokacin ba sauran raba jikin ciyawa, to lokacin makiyaya suke fita kiwo. To daidai wannan lokacin shine lokacin da sallar walha take fara. To mu komo agogo yanzu kamar ƙarfe nawa za a ce kenan? A 11 yayi rana da yawa, 9, wani lokaci ma 8:30 haka zuwa 9. To daga wannan lokacin ake fara sallar walha. Na? Na? A tana da to wani abu dai kamar haka nan. To daga wannan lokacin ake fara ita wannan sallah ta walha. In mutum ya samu lokaci sai ya raka'a biyu ko ya raka'a huɗu ko kuma ya raka'a shidda, gwargwadon yadda ya samu lokaci. Qala wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli subhata duha qat wa inni la astahibbuha wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yad'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'malahu khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrida alaihim. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Ibn Shihab, Imam Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Urwa ɗan Zubairu, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma ya karɓo daga Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama annaha qalat, Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli subhata duha qat. Aisha ce tunda nake ban taba ganin manzon Allah ya sallar walha ba. Ba taba gani ba. To wannan ya nuna bai yi kenan, bai nuna baya yi. Amma dai ita ba taba gani ba. Sai ta ce wa inni la astahibbuha, sai dai ni ina son sallar walha kuma ina son yin ta. Wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace domin sau da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la yad'u al-amala, yakan bar wani aiki, wa huwa yuhibbu an ya'malahu, alhali yana son yi aikin, sai dai yakan bar shi khashyata an ya'mala bihi nasu, dan karye mutane su yi, fa yufrada alaihim, sai kuma a farlanta mashi, kamar abin da ya faru da sallar tarawih. Mun fahimta me wanda yake nuna mana? Na? Yana nuna haka, amma na fiqhu me yake nuna game da sallar walha?
Misali.
Yana nuna mustahabbi ne bayan wannan fa.
Sannan kuma ba a yi da kodayaushe.
Yauwa, wannan ya nuna mana manzon Allah bai yin sallar walha kullum, domin da yana yi kullum To da Aisha ta gan shi yayi. Shi yasa wasu malamai suke ganin sallar walha ba a dogewa cikin yinta, a ce kullum sai an yi ta. Amma wannan fahimta ce ta waɗansu malamai. A gefe guda kuma waɗansu malamai suna kallon cewa babu laifi idan an yi ta kullum ɗin, musamman manzon Allah ya ce aikin da Allah ya fi so shine aikin da aka dawwama ana yi, ko da aikin kaɗan ne. Sannan abin da Hausawa su kuma suke faɗa cewa in an fara ta ba a dainawa, to ai wa ya sa ka ba kai ka sa kanka ba, to sai ka ce ba kai ka daina, ai shi ke nan ko. So wannan canfi ne cewa kusa ana cewa in aka fara sallar walha ba a daina, in ana kallon in ka daina kamar wani abu zai same ka, ba abin da zai same ka.
Sai ta ce sallar.
Yawwa, sannan kuma ba sallar tsayi ba ce ba, yara ma suna yi, saboda yara suna sallah da su ba. Amma kai tsaye babu wani hadisi kwara ɗaya ingantacce wanda ya zo ya ambaci falalar sallar walha, sai hadisi kwara ɗaya. Amma duk hadisin da ka ji an karanta yana ba da labarin falalar sallar walha to bai inganta ba. Amma cewa babu hadisin da ya magana falalarta ko bai nuna ba za a yi ba, bai nuna ko ba ta da falala. Hadisi kwara ɗayan da ya zo ya magana falalarta shine hadisin sadaka kowace rana. Ba hadisi manzo Allah ya ce duk rana ta Allah ana son mutum ya ma kowace gaba ta jikinsa sadaka. Ko ba haka ba? Kowace gaba ta jikin mutum ana son ya yi mata sadaka duk rana ta Allah. To a wani hadisi ko manzon Allah ya ce jikin ɗan adam akwai gaba 360. To kawo kowace gaba za a yi mata sadaka, da haka mutum zai sadaka 360 kenan. To ko naira goma goma aka ce a ba da, nawa kenan? 3,600 a duk rana. To kaga da yawan mutane ba za su iya ba. To sai manzon Allah ya ce mutum ya yi tasbihi sadaka ne, mutum ya yi kaza sadaka ne. Sai ya ce kai zai ɗauke ma mutum sadakan nan gaba ɗaya in yi sallar nafila raka'a biyu a daidai lokacin walha. So wanda ya sallar walha, sallar walha tana biya mai wannan sadakar ta rana. Mun fahimta? Tana biya masa wannan sadakar. To don haka yana da kyau a ɗan kulawa da ita. Wa alaikum salam. Wanda ya yi kace? Na.
Bai tashi ba sai da rana ta ɗago, ya yi raka'a biyu, yake kuma ya yi wa.
Na. Wanda ya sallar asuba kace, kaga ita wannan sharaɗinta sai an yi sallar asuba. In aka yi sallar asuba kuma ba a ɗagawa daga wurin. Ita kawai sallar walha za ka tashi ka ta hidindiminka, sannan sai ka zo kai. Akwai malaman da suke riskar da ita cikin sallar walha, amma dai da mafi yawancin malamai ba sa kallon wannan sallar walha ce. Wannan sallah ce ta musamman wanda ake yi in an yi sallar asuba, haɗe take da sallar asuba. Ka gane, mutum ya zauna wurin da ya yi sallar asuba ɗin, bai tashi ba, yana nan har rana ta ɗago gwargwadon yadda za a iya sallar nafila. To sai ya sallar nafila raka'a biyu. Sannan na biyu, ita wannan wanda kake magana da rana ta fito ya zamanto ya halatta a yi sallah. In rana ta fito, kun san tana fitowa ne tsakanin ƙawannin shaidan guda biyu. To a daidai wannan lokacin sai aka hana sallar nafila. Amma idan ta fito ta ɗan ɗago, ta fito daga wannan tsakanin ƙahunan shaidan ɗin nan, ya halatta a yi sallar nafila. Ka fahimta? To kuma wannan bai wuce minti 15 daga lokacin da ta fito ko wani abu kamar haka nan. To mafi yawanci wannan lokacin shi lokacin sallar walha ma bai shigo ba, saboda ita sallar walha sai kuma rana ta ɗago.
Wannan lokaci ne na halaccin ana iya sallar nafila, to sai a wannan raka'a biyu. Allahu a'lam. To hadisin ƙarshe ya ce wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslam an Aisha annaha kanat tusalli duha thamaniya raka'atin summa taqulu law nushira li abawaya ma taraktuhunna. A Imamu Malik ya karbo daga Zaid ibn Aslam an Aisha, shi kuma ya karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annaha kanat tusalli duha thamaniya raka'at, cewa ta kasance tana yin sallar walha raka'a nawa? Raka'a takwas. Summa taqulu, in ta yi raka'a takwas sai ta ce launu shirali abawaya ma taraktuhunna. Sai ta ce ai launa shara bidan min nuni a hayyun li abawaya ma taraktuhunna, ay ath-thamaniya raka'at. Yahtamilu annaha kanat taf'alu zalika bi khafrin manqul an an-nabi sallallahu alaihi wasallama khabar Umm Hani'in, walidha iktasarat ala hadha al-adad. Wa yahtamilu anna hadha al-qadr huwa allazi kana yumkinuha al-mudawamatu alayhi. Qala wa laysat salatu duha min as-salawati al-mahsura bil adad, fala yuzadu alaiha wala yanqusu minha, walakinnaha min ar-raga'ib allati yaf'alu al-insan minha ma amkanahu. Intaha. To sai Aisha take cewa idan ta yi sallar walha ɗin nan, sai take cewa ko da iyayenta suna raye, abawayya iyayenta biyu take nufi, shine sayyidina Abubakar da mahaifiyarta. Ce to ba za ma taraka hunna, ba zan bar yin raka'a takwas ba. Abinda take nufi raka'a takwas ɗin nan, ko da iyayenta za su ce ta dawo raka'a biyu ko raka'a huɗu, to ita ba za ta bar raka'a takwas ɗin ba, za ta dawwama kan yin raka'a takwas. Me yasa ta ce za ta dawwama kan yin raka'a takwas? Kila tana da wata masaniya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yin takwas ɗin shine abin da yafi falala ko yafi fifiko. Mun fahimta? Dan haka wani su malamai suka ce iyakar ƙurewar ta kenan raka'a takwas, ba a wuce raka'a takwas, sannan ba a yin ƙasa da raka'a biyu. Raka'a biyu ko huɗu ko shidda ko takwas shine adadin da ake yin sallar walha. Allah ya sa mu dace. To wannan babin shi ma ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ji babul jami'i subhatul duha insha Allah ta'ala. A kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على.
Ubangiji idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yarda Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki Mu ƙara addu'a da roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Wannan kashe-kashe da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci wanda wasu miyagun mutane suke yi akan bayin Allah, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshensa, kuma Allah ka yi mana maganin waɗannan miyagun mutane, ka kare mu daga sharrinsu da cutarwarsu. Allah muna roƙonka, waɗannan mutane Allah bayinka ne, Allah muna roƙonka ka lalata su, Allah ka karya su, Allah ka mai da mugun nufinsu a kan kansu. Duk wani mugun nufi da za su ƙullo su kai hari wani gari ko su tara wata jama'a ko su kashe waɗansu mutane, Allah muna roƙonka, Allah kar ka ba su nasara. Allah ka kare dukkan musulmi a duk inda yake, ka kare mutuncinsa, ka kare jininsa, ka kare mutuncinsa ya Allah da dukiyarsa. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sannan mu ƙara sanya mutanen da ke yankin Jibiya ɗin nan cikin addu'a, domin ɗan tsakanin nan mutanen nan masu satar mutane sun ɗan matsa ma wurin sosai. Don haka muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya musu mafita, Allah ya kawo musu mafita. Wato abin yana da ban tausayi. Yawanci in ka je Katsina akwai wata unguwa can Jan Bango. To in ka je mafi yawancin mutanen unguwar 'yan gudun hijira ne. Akwai 'yan gudun hijira sosai wanda suka dawo wurin. To idan ka je wuraren za ka yi ta ganin ire-iren waɗannan mutanen da yara ƙanana wanda sun samu kansu wani irin yanayi wanda sai dai addu'a ɗin kawai. Akwai wasu yara ƙanana da na gani aka ce an kashe babansu, har yanzu kuma ita uwar ba a ji labarinta ba. Tunda aka kawo hari ƙauyensu aka kashe mahaifin da ta watsar da yaran ta ruga, shikenan ba a ƙara ganin ta ba, a ƙara jin labarinta ba. Yanzu nan wani bawan Allah ne ya ɗauko su, suna da dangantaka yake kula da su, shi ma kuma ba wani ƙarfi ke gare ba. To za ka yi ta ganin su irin waɗannan. Akwai wata makaranta nan ana ce mata Dallata Aminu, nan cikin hilin Kanada ɗin da aka yi ta. Don ka je mafi yawancin yaran nan ake ɗan samu ana kawo su makaranta su gaba da karatu. To za ka yi ta jin labaransu daban tausayi, ka ga yaro tun yana ƙarami ya shiga wani irin yanayi na damuwa saboda yana tuna irin abin da aka yi ma iyayensa ko wani shi. To shi ya sanya wannan abin ya riga ya mana illa, wala an cutar da wannan al'umma. Domin wannan abin in yau a ce duk a daina wannan kashe-kashen, to bala'in nan yana tare da mu, za mu iya kwa shekara 50 ko fiye da haka ba wannan al'umma ba ta fito daga halin da aka jefa ta ba. Illolin da za mu yi ta gani wala suna nan suna bin mu. Kuma a hakan waɗansu mutane marasa tunani, marasa tsoron Allah, wai waɗannan yaran ko waɗannan matan wanda suka yi gudun hijira sun zo sun raba, waɗansu a waje suke kwana. Duk sanyin nan da ake, akwai wanda har yanzu a waje suke kwana a titi da yara ƙanana ta abincin da za su suke su yanzu ba ta wani karatun yara ake ba. So kaga yaro ba karatun addini, ba na boko, ba wata, ba sana'a, ba komai. Kawai yanzu mustaqbal ɗin shi shine ya je ya ce a taimaka min a bashi. To wai waɗannan bayan Allah a hakan kuma ake samun wasu lalatattun mutane suna bin su, suna ba su ‘yan 200, ‘yan 300, suna fasikanci da su. Kuma a hakan sai ka ga waɗansu tsautsai ya zo ya sanya ta samu ciki ta haihu a haka. Shi wancan yaro da aka taho da shi daga daji ko daga ƙauye an kashe babansa, yanzu an bar ma mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta taho gari tana yawo tana samun abinci tana bashi. Shi kaga an san abin da ya same shi, baban shi aka kashe suka shiga wannan halin. To shi yanzu wannan ɗan da aka samu ta wannan hanyar shi kuma shi ya za mu kira shi kuma? Shi ɗan da wani ya zo yawa mace ciki aka sami yaro ko aka samu yarinya, shin su waɗannan yaran ya za mu kira su? Kuma ga su nan, ko satin nan ko cikin satin nan ni na ga wadda ta haihu. Na ga wadda ta haihu, kuma ba ɗanta na farko ba kenan, dama tana da wata. Bata san inda, bata san baban wancan na farko ba. Gara ma yanzu wannan akwai takaddama dan akwai wanda ta nuna ta ce shi ya mata. To kaga wannan, to irin waɗannan su kuma suna nan. Yanzu ɗin nan in zaka je ƙofar gidan bebeji sai kayi kamar kai kuka. Suna can sun tare yanzu na ake ɗan samu ana ba su abincin da za su ci. Al'umma bata damu ba, gwamnati kamar bata damu ba. Waɗannan mutanen makomarsu ya kamata zama abin tunaninmu, ya kamata zama abin tunanin hukumomi. Ya za a sanya musu mafita? Ya za a hana su wannan yawace-yawacen da suke? Don wannan yawace-yawacen ba alheri cikinsa ko kaɗan. Kaji kaɗan daga cikin sharrinsa, fasikan mutane suna bin su, suna yin lalata da su. Sannan gashi mun zo wani zamani ka kasa gane manufa ta waɗansu mutane, waɗansu da sunan ilimi, waɗansu da sunan malanta. Yanzu wai malami ne ya fito yake cewa ya halatta mace ta zina don ta samu abincin da za ta ci. Yanzu wanda yake wannan yawon ya ji wannan fatawar, me kake tunanin zai yi? Ko baya cikin lalurar sai ya je, sai ta ce ya halatta, ya halatta fa ya ce. To kun ga irin waɗannan abubuwan su ne suke ƙara dunkulewa, sai su jefa al'umma, su ƙara ma al'umman matsala saman matsala. Sannan gashi muna ta tafiya, ba ma iya ɗaukar alƙaluma, ba ma iya kife records. Yanzu kuma zamani ne wanda da alƙaluma ake tafiya. Yanzu in aka ce a jihar Katsina mutum nawa wannan abin ya shafa, ba wanda zai iya gaya maka. Yaro nawa ne ya daina makaranta saboda wannan abin, ba wanda ya sani. Mutum nawa aka kashe, ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani. So ba mu san girman abin ba, ba mu san zurfinsa ba, sai dai kullum mu zo mu magana shi kenan a tashi daga nan. Su 'yan siyasar mu ba abin da suka sani sai su can da sunan suna wakiltar mu su abin da suka ga dama da sunan mu. Amma matsalolinmu kuma ba za a zo su kama ba su shiga a shiga cikin matsalolinmu don a fidda al'umma daga halin da take ciki. Wannan duk waɗansu abubuwa ne wanda sai mun canza su wallahi. Amma in dai haka za mu ci gaba da tafiya, to abin ba zai mana kyau ba. Allah ya sanya mana mafita da kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da waɗannan matsaloli. Sannan a ƙarshe, mutanen Falasɗin har yanzu suna buƙatar addu'o'i daga wurinmu. Addu'a shine babban gudunmuwar da za ka ba su. Amma ka fito saman titi, to sai a kasa gane shin yanzu jajanta musu kake ko murna ma kake. Ka fito saman titi kana kiɗi, kana rawa, kuma ka riƙe tutar Falasɗinu, kana cewa a daina kashe su. To wannan abun sai a kasa shin wai yanzu murna kake yi? Dan dai wanda yake cikin zaman makoki, wanda yake cikin damuwa, abai da alaƙa da kiɗi ko abun ga. So irin waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ba shi ne gudunmuwar da ya kamata a ce an ba waɗannan bayan Allah ba. Babbar gudunmuwa shi ne ta addu'a. Mu taimaka musu da addu'a. Yanayin da suke ciki ya yi muni matuƙa. Duk yadda kake tunanin ɗan adam zai iya tagayyara, ya shiga wani irin yanayi na ban tausayi, to waɗannan mutanen sun kai wannan halin. Waɗannan mutanen ko ba musulmai ba ne ba, in ka ga halin da suke ciki za ka tausaya musu. To balle musulmai ne, kuma ana musu wannan abin ne saboda musuluncin nan. Sannan manzon Allah ya gaya mana, unsur akhaka zaliman kana aw mazluman. Manzon Allah ce ka taimaki dan uwanka, yana zalunci ka taimake shi, yana zalunci ka taimake shi ne ka hana shi wannan zalunci, ko kuma lokacin da ake zaluntar shi. Duk duniya kowa ya yadda waɗannan mutane zaluntar su ake, sai dai saboda wani dalili mutum ya faɗar haka. Zalunci ne abin da ƙasar Isra'ila take yi, ya saba ma dokoki na ƙasa da ƙasa na yaƙi.
Dokoki na ƙasa da ƙasa sun ce a girmama ɗan adam in ana yaƙi. Kar a kashe wanda ba soja ba ne ba, farar hula kenan. Kar a kai hari gine-ginen da ba na sojoji ba ne ba, kamar irin asibiti, kamar makarantu, kamar sansani na 'yan gudun hijira. Amma yau Isra'ila a Gaza da yankin Falasɗinu gaba ɗaya ba abin da ta bari. Ba abin da ta bari, ba ta bar masallaci ba, ba ta bar asibitoci ba, ba ta bar makarantu ba, ba ta bar gidaje, unguwanni wanda an san farar hula ne wurin. Duk ba ta bar waɗannan ba. Kullum ruwan bam take. Kaga wannan zalunci ne. Mutanen nan zaluntar su ake, da haka mu taimaka musu ko mu ci gaba da taimaka musu da addu'a. Kuma kullum mun ce addu'a ba wai kawai in an yi a nan ba, duk lokacin da za ka yi addu'a ka tuno da su. Mu sanya su a cikin addu'a, Allah ya yaye musu wannan hali da suke ciki. Allah ya kawo musu mafita kuma Allah ya taimake su. Wannan ƙasa ta Isra'ila, ta'addancin da take yi, Allah ka ɗauki mataki a kanta wanda ya dace da ta'addancin da suke. Sharrinsu da ƙulle-ƙullensu da makircinsu a kan musulunci da musulmi, Allah ka juya shi ya koma kansu. Allah ka juya shi ya koma a kan kansu. Sannan abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa mutanen nan zalunta su ake kuma zalunci ake yi, kwanakin baya Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda wai ita majalisa ce wadda aka yi don ta kare haƙƙin mai rauni, musamman ƙasashe masu rauni. An ce a zo a jefa ƙuri'a don a daina wannan yaƙi. Da an zo an yi an gama, ƙasa ɗaya ta fito ta ce bata yadda ba, kuma shi kenan an bar ra'ayin wannan ƙasar guda ɗaya. Da aka Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa tsaye da wannan yaƙi. Haka shi kansa wannan zalunci ne. To yanzu ƙasar Afirka ta Kudu, kun ga ba musulmai ba ne ba, ita ce ta kai ƙara kotun duniya cewa wannan abin da Isra'ila take ba yaƙi ba ne ba, kisan ƙare dangi ne suke. Manufar Isra'ila shine ta ƙarar da Falasɗinawa, ya zamanto ba sauran Falasɗinawa a bayan ƙasa, sai ya zamanto su sun mamaye wurin. Amma wannan shine manufar, to shine kuskure na ƙarshe da kuma Isra'ila take, dan ba mai ikon ƙarar da wata al'umma sai Allah da ya halicce ta. To da suka kai ƙara, yanzu kotu ta saurari lauyin kowane ɓangare. To yanzu abin da muke saurare shine mu ji hukuncin da kotun nan za ta yi. Idan kotun nan ta yi hukunci na adalci, duniya za ta sani. Idan kotun nan ta yi zalunci, duniya za ta sani. To in ta yi zalunci, wanda shine abin da ake zaton za ta yi, to kaga shikenan ta bayyana duniya ba sauran adalci sai zalunci. To lokacin da duniya ta kai haka kuma, to ya kaga sai addu'a. Don haka mu ci gaba da addu'a, muna taimaka ma waɗannan 'yan uwa namu masu rauni. Allah ya sanya musu mafita, ya fitar da su daga wannan hali na kunci da suke ciki, hali na yaƙi. Allah ka yaye musu, Allah ka ba su nasara, Allah ka mai da mugun nufin Isra'ila akan kansu. Allah kar ka ba su nasara, Allah kar ka ba ƙasar Isra'ila nasara akan Falasɗinawa. Allah ko mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.